والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a karatun wannan littafi na Sahih na al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi rahmatullahi alaihi, wanda wannan shine darasinmu na biyu. A yau muna 3 ga watan Rabi'ul Thani, hijira shi tana da shekara 1444, daidai da 26 ga watan 10, miladiya 2022. Za mu tashi Kitabul Iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabul Imani. Bayan bismillah da ta zo a farkon wannan kitab din, sai Kitabul Iman, littafin da yake bayani game da matsaloli na imani, wato hadisan da malam zai korowa a wannan babin ko a ƙarƙashin wannan kitab din. Manufar shi shine tabbatar da rukunan imani da kuma ayyukan da maganganu wanda suke shiga cikin al'iman. Kamar yadda kusa sani, a aqidar Ahlus Sunna, al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad. Imani aqida ce da mutum yake kudurcewa a zuciyar shi, sannan kuma a'malul jawarih, ayyukan da gabobi ke aikatawa, suna shiga cikin imani, sabanin aqidar Murji'a. Sannan kuma maganganu suna shiga a cikin imani. To sai babin da yake wajen ku, babu bayanin imani wal islam wal ihsan wa wujubil imani bi ithbati qadari Allah ta'ala wa bayanin dalili ala tabarri mimman la yu'minu bil qadri wa ighlad al qawli fi haqqihi. Mun ga cewa waɗannan babuka ba na al-Imam Muslim ba ne. Aka ce babul imani, babin da yake nuna cewa yin imani, babu bayanin imani, babin da za a bayanin me ake nufi da imani, wal Islami, da musulunci, wal ihsani, da kyautatawa. A cikin wannan babi za mu ga bayani game da waɗannan ababe guda uku wanda za su zuwa cikin hadisan. To asali da al'iman da al-ihsanu da al'imanu da al'islam, malamai sukan ce kalmomi ne guda biyu kamar matsayin tawaye suke. Idan sun zo tare, to kowanne daga cikinsu ma'anar shi daban. In aka haɗa maka da al'islam da al'iman, sai ka ba al'iman ma'anar shi daban, al'islam ma'anar shi daban. Amma in guda aka kawo babu guda, to ɗayan na ɗaukar ma'anar ɗayan. Akwai inda za ka al'islam ya zamanto al'iman ɗin ya shiga ciki, ko kuka kawo al'iman ya zamanto al'islam ɗin ya shiga ciki. In sun haɗu a wuri guda, al'islam sai zamanto shi ne al'amalun zahira, ayyukan musulunci da zahiri, al'islam kenan. Al'iman kuma sai ɗauki matsaloli na ƙudurcewa da aƙidu a zuciya. Wa wujubil imani, da kuma wajabcin imani, bi isbati qadarillahi ta'ala, cewa dole ne ka tabbatar da kaddara ta Allah madaukakin sarki. Wa bayanin dalili, da kuma bayanin dalilai wanda suke tabbatar da cewa ala tabarri, mutum ya barranta, mimman la yu'minu bil qadri, daga wanda bai imani da kaddara, ana barranta daga gare shi. Wa igladul qawli fi haqqihi, da kuma kausasa magana a cikin haƙƙin irin wannan mutumin wanda bai imani da kaddara. Qala Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahimahullah, ya ce bi aunillahi, da taimakon Allah ne, nabtadi'u, muke fara wannan littafi ne, wa iyyahu, kuma ga shi Allah ne kadai, nastakfi, Muke neman wadatuwa. Wa ma tawfiquna illa billahi, dacewanmu ba ta a wurin kowa sai dai a wajen Allah madaukakin sarki. Waɗannan kalmomi da Imamu Muslim ya gai, illa billahi jalla jalaluhu, waɗannan kalmomi da Imamu Muslim ya aiki da su a nan, kalmomi ne na addu'a da kuma nuna neman taimako da neman agaji a wajen Allah madaukakin sarki da kuma wadatuwa da shi. Bayan haka sai ya ce haddathani Abu Khaythama Zuhair bin Harbin قال حدثنا وكيع عن كهمس عن عبد الله بن بريدة عن يحيى ابن يعمر ko ابن يعمر, duka biyu ana karanta. وحول الإسناد, da yadda kaga ya sa wannan ha'un din, sukan ce mata li tahwil isnad, dan juya isnadin ne. In ya gama koro isnadi ya ƙare, yana da wani na biyu da yake son ya kawo, to sai ya sake sata dan ya nuna maka cewa wannan isnadi ne, wannan hadisi din yana rawaito shi ta hanyar da ba ɗaya ba. Yace wa haddathana Ubaidullah ibn Mu'adh al-Anbari, yace wa hadha hadithu, wannan hadisin shi ne. Kun ga can da yace haddathani Abu Khaythama, da yazo yace wa haddathana Ubaidullah ibn Mu'adh, yace wa hadha hadithu. Kenan da ya goyo malami biyu kamar yadda muka gani, da ya kawo ga na biyu din sai ya ce wa hadha hadithu, wannan hadisin da zamu kawo nashi din ne. Shi yasa Imam Muslim in ya goyo malamai biyu tare, to shi galibi yakan yi bayanin lafazin wane ne zai kawo. Ya kawo na farko, ya kawo na biyu, ya ce wa hadha lafzu, ko wal lafzu lahu, ko wa hadha hadithu. Sabana Imam Bukhari, wanda in ya kawo biyu shirun sheki, galibi bai bayani. Shine Ibn Hajar, kamar yadda na faɗa a cikin Kitabut Tayammum, ya ce duk in suka ka in Bukhari ya kawo malami biyu ya haɗe su, bai yi bayanin lafazi ba, to na biyu ɗin shine yake kawo lafazin shi. قال حدثنا عبيد الله بن معاذ الأنبري وهذا حديثه قال حدثنا أبي قال حدثنا كهمس عن ابن بريدة أن يحيى ابن يعمر أنه قال كان أول من قال في القدر. ما لم يشي فرقو يتي حدثنا أبو خيثمة زهير بن حرب، wanda thiqatun thabtun, malami ne wanda yake amintacce, kuma yana daga cikin malaman da al-Imam Muslim ya yawaita rawaito hadisan shi, sama da hadisi 1000 gare shi a cikin Sahihu Muslim. قال حدثنا وكيع، الإمام وكيع ابن الجراح الرؤاسي الكوفي أبو سفيان، وأن ثقة حافظ عابد. Da gare shi Zuhair ibn Harb yake ainihin riwaya. Yace an Kahmas, yana riwaya daga Kahmas. Kahmas ɗin nan shine Kahmas ibn al-Hasani Abu al-Hasani at-Taymi al-Basri, wanda thiqa ne. Kahmas da yi kafun fatha. Kahmas shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn Buraida, daga Abdullahi ibn Buraida, Abdullahi ibn Buraida ibn al-Husayn Abu Sahal al-Marwazi. Abdullahi ibn Buraida ibn Husayn, Abdullahi ibn Buraida, Buraida ibn al-Husayn ya san shi ko sahabi ne daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan dan shi ne, wanda dan uwa ne na Sulaiman ibn Buraida, wanda su biyu din tawaye ne, tagwaye ne su biyu din. Thiqatun, wanda shi ma amintacce ne. Yana riwaya daga Yahya ibn Ya'mar ko kuma ibn Ya'mur, duka biyu din ana karantawa. An fahimta? Wanda shi ne Abu Adi, wannan thiqa ne kuma fasih, Mutum ne wanda Allah ya bashi fasaha da iya magana. To sai wa hawwala sanad, sai ya ce wa haddathana Ubaidullah ibn Mu'az al-Anbari. Ubaidullah ibn Mu'az al-Anbari Abu Amr al-Basri thiqatun hafiz, thiqa ne wanda yake hafiz. Sai ce wa hadha hadithuhu. Qala haddathana abi, baban shine Mu'az ibn Mu'az al-Anbari Abu al-Musanna, thiqatun mutqin, amintacce ne wanda ya ƙware riwayar hadisai kuma yana haddace su da kyau. Hal ya ce haddathana Kahmas, kaga isnadin ya sake haɗuwa. A can da ya koro isnadin Abu Khaisama, Zuhair ibn Harb, Waki' ibn al-Jarrah, sai ya ce daga Kahmas. Nan ko daga Ubaidullah ibn Mu'az, daga baban shi Mu'az ibn Mu'az al-Anbari, daga Kahmas. Kenan da Waki'u da Mu'az ibn Mu'az al-Anbari su suka yi tarayyar riwayar wannan hadisi din a wannan wurin daga Kahmas. An Ibn Buraida, daga Ibn Buraida, an Yahya ibn Ya'mar annahu qala, Yahya yake cewa kana awwala man qala fil qadri, ya kasance mutumin farko wanda ya fara magana da mugunyar aƙida da maganar da ta saba wa musulunci game da ƙaddara bil Basrati, a garin Basra, shine Ma'bad al-Juhani. Ma'bad al-Juhani, wannan Ma'bad al-Juhani din shi ya kirkiro wannan biɗa a garin Basra. Suna cewa babu ƙaddara, babu wani ƙaddarar da Allah ya rubuta. Suka ce komai yanzu yake faruwa. Suka ce Allah ma bai san ba waɗannan ababe da ayyukan da bayi ke aikatawa za su faru, shi da kanshi sai sun faru yake sani. Suka ce da ya ka ce Allah ya san abin da bayi za su aikatawa kahin su aikata, suka ce ya zan kama abath, wasa ce. To me ya fa'ida wai ya san za su aikata amma kahin su aikata? Suka ce kawai wasa ce, wasa kun bata dace da Allah ba. Da haka sai suka ce Allah bai san abin da zai faru ba sai ya faru. Kaji ta yadda shi ɗaya bullo musu su. Yahya ibn Ya'mar sai ya ce fantalaqtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman, ya ce da shi da Humayd ibn Abdurrahman sai suka tafi, wanda Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari ba Himyari ne. Suka tafi hajjaini, sun je yin aikin hajji, au qala mu'tamirai, sun je yin hajji ko kuma umara. Wato suka tashi su biyu, suka ce bar su je su je aikin hajji ko su je aikin umara, wataƙila za su haɗu da malamai daga cikin sahabbai, wanda a lokacin zamanin ƙarshe-ƙarshen sahabbai, a wakiru asar sahaba, su Abdullahi bin Umar su ne manya-manyan malaman a lokacin da wannan biɗa ta bayyana. Su Abdullahi bin Umar su ne ke da rai, da irin su Abdullahi bin Abbas da irin su Wasila ibn Asqa da makamantansu, su ne suke raye. To suka ce bar su je hajjai mu'tamir aw mu'tamirai. Shi mai riwaya anan shi ne yake shakku, hajji ne suka je ko kuma umara ce suka je. Fa qulna, sai muka ce law laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fasallahu amma yaqulu haula'i fil qadri. Suka ce da dai mu haɗu, wato suna fata ne ina ma dai a ce sun haɗu da wani daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, fasa'alnahu, sai mu tambaye shi game da waɗannan mutane, tunda aqidar ta yi ƙarfi, ta bayyana, mutane na ga shiga, to kenan kaga suna buƙatar ne fatawa daga wajen manyan malamai. Falaqinahu, suka ce fawuffiqa lana Abdullahi ibn Umara ibn al-Khattab. Fawuffiqa lana, sai aka datar da mu, Allah ya samu ka dace da Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab dakhilan al-masjida, yana mai shiga masallaci. Dab da zai shigo masallaci sai ga shi muka haɗu da shi. To anan ya ce dakhilan al-masjida, zai shiga masallaci.
Wani masallaci kenan? Masjidul Haram. Masjidul Haram da ai guda biyu ne malam, na Makka ko na Madina? Ha? La. A riwayar Ibnu Manda da ke cikin Kitabul Iman, Yahya ibn Ya'mar ya ce falamma qadayna hajjana. Kaga wannan riwayar ta nuna mai aikin hajji suka zo, sabanin shakkun da mai riwaya ana cewa hajjaina au mu'tamarai. Anan sai ce falamma qadayna hajjana, lokacin da muka yi da aikin hajji, qulna na'ti al-madina, muka ce bari mu zo garin Madina, fanalqa ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu zo mu haɗu da sabba annabi alaihi salatu wassalam, wa nas'aluhum, mu tambaye su an al-qadri, game da kaddara. Kenan nan masallacin Annabi ne alaihi salatu wassalam. Yace faktanaftuhu ana wa sahibi, da ni da abokin tahiyata Humayd ibn Abdurrahman kenan ko. Yace sai muka tsaya a ɓangaruruwan kafaɗun shi guda biyu, wato ɗaya na ɓangaren kafaɗar shi ta dama, ɗaya na ɓangaren kafaɗar shi ta hagu. A nan malamai sun tattauna me yasa suka tsaya nan, me yasa ɗaya bai tsaya dama ba ɗaya baya, me yasa ba su shiga gaban shi ba, me yasa ba su tsaya bayan shi ba. Amma tsaya baya, taba'an salaf suna kyamar mutum yana tafiya jama'a na bayan shi, saboda jin tsoron kada wannan ya samu mutum girman kai da nuna isa, musamman idan kana da al'umma da yawa ko ɗalibai da yawa ko shugaba da in yi mutane rututututu kowa na bayan shi, kaga zai shi kamar shi yasa suna kyamar haka. To amma ga suka tsaya, ɗaya tsaya dama, ɗaya tsaya hagu, su uku suna hira ko suna tahiya, shi da kanshi ya jin daɗin magana, ta yadda ya san dukkan su daidai wa daida suke, kowa yana jin abin da yake gani. Amma idan guda na gaba guda na baya, to wanne zai ma magana? Ko kuma ɗaya na dama guda na baya, ko yana magana da sai ya yi karkatuwa ga ɗaya sama da ɗaya, shi yasa suka sa shi tsakiyarsu, shi ne ɗaya na dama ɗaya na hagu. An fahimci wannan? Ya ce ahaduna, ita ce yake fassarawa ɗin, ahaduna an yaminihi, ɗayan yana dama, wal akharu an shimali, ɗayan kuma yana hagu. Fa zanantu anna sahibi sayakilu al-kalama ilayya, sai na sa ran cewa ɗan uwana, wanne ne ɗan uwan nashi? Humayd ibn Abdurrahman. Yanzu Yahya ibn Ya'mur ne yake magana, yace na yi tsammani in muka ce in mun fassara zanantu a nan a babinta na cewa zato, wanda kaga zanna takan zo da ma'ana ne al-yaqin. In muka ce yaqini ne, fa zanantu anna sahibi, sai na samu tabbacin cewa abokin tahiyata sayakilul kalama ilayya, zai wakilta maganar a hannuna, wato zai bar ni yi magana. Musamman a waɗansu riwayoyi kamar yadda ya zo cewa kahin su yi magana da Abdullahi bin Umar sai suka tattauna, to a cikin mu muka zuwa ya zai fara magana? Sai aka ce a kai Yahaya, kai ne mutumin da Allah ya baka iya tsara magana, ka iya zance, kana da jur'ar magana, da haka kai za ka yi magana. To kaga wannan riwaya za ta tabbatar da cewa da yayi maganar ba kan tsammani ba ne, yayi magana ne kan yana da tabbacin cewa an wakilta shi ga magana. Fa qultu, sai nace ya Aba Abdurrahman, ya kai baba Abdurrahman, innahu qad zahara qibalana nasun yaqra'una alquran wa yataqaffaruna ko wa yatafakkaruna alilma. Duka riwayoyin biyu su. Yace ya Aba Abdurrahman, ya kai baba Abdurrahman. Kaga sahabbai a wajen su adi abu ne wanda yake ba wani mai a lokacin tabi'ai ba su jarrabtu da waɗannan kalmomi da muke aiki da su ba yanzu. In za a kira mutum sai an ce a shaihu, al'allama, alkaza alkaza, ya ba Abdurrahman, baba Abdurrahman, shi kenan bakinta kenan. Ya kai baba Abdurrahman, suka ce innahu, yadda sha'anin yake, qad zahara. Wannan lafazi na zahara me yake nuna ma? Min az-zuhur, bayyana.
Wato waɗansu jama'a sun bayyana a wajenmu. Kaga ya ce zuhuri shi abin da ya yaɗu, ya bayyana, ya fito a ido. Wato shi yasa muka ce suna da ƙarfi, abin na suna da ƙarfi. Waɗansu jama'a sun bayyana ɓangaren mu, yaqra'una alquran, za ka yi suna karanta qur'ani, suna karanta alqur'ani. Sannan wa yataqaffaruna alilma, suna ƙoƙarin neman ilimi. Ma'anahu shine yatlubunahu wa yatatabba'unahu, suna bibiyar ilimi, suna neman shi. Wato mutane ne wanda suke da alaƙa da karatu, suna da neman ilimi da sauransu. In muka ce yataqaffaruna kenan, an fahimta. Amma a wata riwayar ta Ibn Mahan, yatafakkaruna ilma, wato suna bincike game da abin da ya nitse a ilimi, abin da yake gamir ya nitse, wanda yake ɓoye, suna bincike game da shi da ƙoƙarin fahimtar shi da zaƙulo shi. An fahimci wannan? To kaga a nan yanzu ni wannan zai nuna maka za ka iya samu ɗan bid'a wanda yake yana karatun ƙur'ani kuma yana da bincike sosai akan ilimi. Ilimi kadai bai nuna tsira sai ilimin ya zamanto ingantacce, nagartacce. Da haka kada ka rudu dan kaji wai mutum ya zo ya mimbari yana ta jan ayoyi, ka ce kai, wannan akwai alamun yana da gaskiya. Wallahi ko ayoyi ne ke karanta. Yanzu waɗannan wanda ake ce ma alƙur'ani yuna, wanda suke cewa sai da hadisi, ƙur'ani kawai, ai za ka ji ayoyi ne suke ta sha. Khawarij da ke kahirtar da shugabanni, su kahirtar da al'ummar musulmai, su halatta jinin su koma daji, duk ka saurare su ayoyi ne suke karanta. Kuma kowanne ka gani ilimi yake cewa yake yada. Ba maki ba ga mutum zaune cikin littattafai dubanni ko ɗaruruwa, sai dai ka masalul himari ne ya hamilu asfara, kamar jaki ne ɗauke da littattafai, abinda ke ciki ba sai dai ƙoƙarin yaɗa shubuha. Kuma a dai cikin musulmi ba yadda za ka yaɗa kowace irin aƙida ce, dole sai an ji kana shan ayoyi ko hadisai. To in ba haka ba, da ni za ka samu musulmi? Kenan kada mutum ya rudu don kaga kawai ana shan ayoyi da ce a in mutum ya sha ayoyin, shin yadda ayoyin suke, ma'anar da suke bayarwa ita ce yake fassara ayoyin da su, ko ayoyin yayi sun yi gabas shi kuma yayi yamma? Yanzu ai mun taɓa ba da misalin wani daga cikin jagorori na bid'a wanda yake da mataimaka guda biyu, guda Nasru, guda Fatu. Yace su ne Allah ya ce za su zo a cikin Qur'ani, idza jaa nasrullahi, in nasaru ya zo, wal fathu, da fatu, to wara itan nasa. To yanzu da Allah nan ba aya ya sha ba ha? To ga shi kenan wani jahili sai ce kai, wallahi yana da gaskiya, ashe mutanen nan biyu Allah ma ya ga za su zo cikin Qur'ani, malamai saboda minahici sun goye musu gaya mana. Wani haka zai fassara. To bai da bambanci da wanda zai zo ya ce ma qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ana nufin maulidi. Duk abu ɗaya ne. Ka sha wannan aya ka ce maulidi take nufi. Kuma duk malaman musulunci ka da yan bid'ar da ma na sunnar duk sun yi ittifaki cewa a shekaru 300 na farkon musulunci ba a san maulidi ba. Duk malamai har masu yin maulidi sun yarda annabi bai taɓa yin shi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba, tabi'ai ba su taɓa yi ba, ba su san shi ba ma. To kuma ka sha aya ka ce kuma aya akan shi take magana. Ma'ana akwai ayar da annabi bai aiki da ita ba, sahabbai ba su yi aiki da ita ba, tabi'ai ba su yi, shekaru 300 nan na farko duk ba su yi aiki da ita ba. Ashe kaga lamarin ba daga shan ayar ba ne, kuma ba daga karanta hadisin ba ne. Yace wa zakara min sha'anihim, marwacin ya ce sai ya ambaci daga sha'aninsu. Nan ba Yahya ibn Ya'mur ne yake magana ba, a rawin mai riwayar hadisin shi ne yake cewa wa zakara min sha'anihim, ya ambaci sha'anin waɗannan mutane da abin da suke aikatawa. Wa annahum yaz'umuna, sannan kuma su suna raye cewa Allah qadara, cewa babu wata kaddara. Wa annal amra unufun, suka ce al'amarin nan yanzu yake faruwa, ba abin da Allah ya kaddara. Unuf bi ma'ana musta'anif ko musta'anaf, abu ne wanda yanzu ne yake gudana, yanzu yake faruwa, ba a kaddara shi ba.
Kuma Allah baya da ilimin shi sai ya horu game yadda su suke cewa. Tayyib, qala, sai ya ce, fa idza qala, yanzu wa ke magana? Abdullahi ibn Umar. Sai ya ce, fa idza laqita haula'i, to idan ka haɗu da waɗannan mutanen da kake ba da labarinsu game da aƙidunsu, fa akhbirhum, to ka ba su labari, anni bari'un minhum, cewa ni na barranta daga gare su, wa annahum bura'a'u minni, ka ce musu su ma kuma barrantattu ne daga gare ni, wato ba ni ba su, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Sai ce kuma, wallazi yahlifu bihi Abdullahi ibn Umara, kuma ina rantsuwa da ubangijin da shi ne Abdullahi dan Umar yake rantsuwa da shi, ya ce lau anna li ahadihim, da a ce ɗayansu yana da mithla Uhudin zahaban, abin da zai kai girman dutsen Uhudu na zinariya, fa anfaqahu, ya ce ya bayar da shi fi sabilillahi sadaka, ma qabila Allahu minhu, Allah ba zai karɓa mai sadakar ba, hatta yu'mina bil qadari, sai ya imani da kaddara. Dutsen Uhudu mun sa bayanin cewa tsawon shi kawai kilomita 7 ne, kwaɗin shi wani wuri huɗu, wani wuri uku da wani abu. To ko duk wannan mutum ya kwashe ya bayar a matsayin sadaka, in dai bai yi imani da kaddara ba, Allah ba zai karɓa ba. A cikin wannan barrantar da Abdullahi bin Umar ya daga gare su da kuma cewa Allah baya karɓa daga gare su, wannan ya sa malamai suka ce kenan Abdullahi bin Umar ya hukunta bi kufrihim, cewa kafirai. Shi yasa wannan su ne ake kira alqadariyatul ghula. In kana karatun littafin aqida, in ka ji malamai sun ce alqadariyatul ghulatu, su ne masu irin wannan aqidar, masu kore ma Allah ilimi, jingina ma Allah kishiyar ilimi. Kaga wannan menene? Kufrun ne. Wanda kuma kusan wannan aqidar tasu ta kare yanzu, hatta 'yan kadariya na baya a da suka zo ba su da wannan aqida ne. Shi yasa malamai su ce musu alqadariyatul ghula ko alqadariyatul nufatu lil ilm, wanda suke kore ilimin Allah madaukakin sarki. Waɗannan kahirai ne. Kun ga a nan zuwan Yahya ibn Ya'mur da Humayd ibn Abdurrahman yana tabbatar da cewa magabata ɗalibansu na daga cikin tarbiyyarsu, in sabin aƙidu suka bayyana to ga manyan malamai suke koma. In sabin aƙidu suka bayyana ko kuma waɗansu abin da ya shafi matsaloli na kaffarawa da kahirtarwa, to ba a hannun kowa ne suke ba. Duk wanda ya ci yaro ya ƙoshi ko ya ci shinkawa da wake ya ɗora hura, kawai shi ne ta takfiri. Wanda abu wanda yana koma zuwa ga kibarul ulama, yana koma zuwa ga manyan malamai. Sun makala, sannan sai Abdullahi bin Umar yake cewa, haddathani abi Umar Ibn al-Khattab, ya ce mahaifina ya bani labari. Kaga shi ma da ya magana sai da ya kame hujja, sai da ya ka dalili da isnadin shi. Yace abin da yasa na ga wannan magana, mahaifina Umar ibn al-Khattab ya bani labari. Qala, Umar yake cewa, bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kamar haka muna zaune wajen Annabi alaihi salatu wassalam, zata yaumin, a wani yini, iz kwatsam, fujaiya kenan ko kwatsam, wanda ba zata ba tsammani, haka kawai sai da muka qala alaina rajulun, ga wani mutum ya bullo muna, shadidu bayadu thiyab, wanda kayan suna da tsananin hori, shadidu sawadi sha'r, kuma gashin shi yana da tsananin baki. A wata riwayar, shadidu sawadi lihyati, yana da gemu wanda yake da baki sosai. La yura alaihi atharu safar, ba a ganin gurbin balaguro a gare shi. Wala ya'rifuhu minna ahadun, sannan a cikin mu ba wanda ya san shi. Ya kai Umar ya san ba wanda ya san shi. Ya zo a waɗansu riwayoyin, lokacin da ya shigo kowa na ta kallon shi, mutane na tambayi, waye wannan? Kowa ya cika ban san shi ba, wannan waye? Ana ta yan maganganun da ake, ba wanda ya san shi. Haka ake tattauna cikin majalisa. To kuma gashi bako, kuma ba alamun balaguro da gare shi. La yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun balaguro tare da shi. Wala ya'rifuhu minna ahad, ɗabi'a mai balaguro ba gan shi tsab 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 haka, a ce kamar yanzu yayi wanka, yana walƙiya, yana ƙyalli, yana haske, ba zuwa, ba ƙura, ba dauɗa. Kuma gashi ba wanda ya san shi a majalisa.
Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya zo na wajen Annabi alaihi salatu wassalam. A waɗansu riwayoyin abin da ya faru, Annabi ne alaihi salatu wassalam ya tattauna da sahabbai, ko ya musu wa'azi, ko ya tunar da su, ya ce ku tambaye ni, ya buɗe ƙofar tambayoyi, sai kowa ya shiru bai ce komai ba. Ko sam sai ga wannan mutumin ya gudu, tunda ba za ku yi tambaya ba, bari wani ya zo ya tambaya kenan. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya zo da wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Fa asnada rukbatayhi, ya jingina guwan shi biyu, ila rukbatayhi, zuwa guwan Annabi alaihi salatu wassalam. A wata riwayar da ya zo ya ce ma Annabi in matso, ya ce matso, in ƙara matsowa, matso, har sai da ya zo ya dangana, ya jingina guwan shi ga guwan Annabi alaihi salatu wassalam. Wa wada'a kaffaihi, sai ya ɗora tayin hannayen shi guda biyu, ala fakhidhaihi, akan cinyoyin shi, akan katattarun shi. Nan muka ce malamai fassara nawa suke? Biyu. Waɗansu ce wada'a kaffaihi, shi wannan da ya zo Jibril kenan, ya ɗora tayin hannayen shi guda biyu akan nashi cinyoyin don ya zauna zama na ladabin ilimi gaban malami. Malamai da yawa haka suke fassarawa, tun daga cikin malamai su Imamun Nawawi duk wannan suka rinja, hatta su Ibn Usaimin zaka cikin shubuhat su wannan suke ka. Amma wannan fassarar mai rauni ce. Ba maki ni ma ka saba shi ita nake rinjayarwa a darussa da baya. Amma fassarar da ke tabbatar da cewa akan cinyoyin Annabi ya ɗora hannayen shi, wannan fassarar ita inganci. Saboda me? Ta zo ƙarara a riwayoyi. Akwai ta cikin Sahih Ibn Hibban, akwai cikin Sunan Nasa'i, cewa da ya zo nashi hannaye ya ɗora kan cinyoyin Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan cewa ya zauna ladabi na wanda ya zo neman ilimi. Asali nan Jibril karantarwa ce ya zo, sai dai da wani salo ya zo yana tambaya ne, ana ba da amsa. Dan ƙarshen hadisin mai Annabi ce ataku yu'allimukum dinakum kenan. Kaga yanayin shi zai iya sha bamban da yanayin wanda ya zo neman ilimi. In ka zo neman ilimi dole za ka yi zama na ladabi da sauransu. An fahimci wannan? Sama da irin wanda ya zo karantarwa ne. Wato yadda zai zauna gaban malamin ba ɗaya ba ne da yadda mai karantarwa yake zama. Wa qala ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, akhbirni an al-islam, ka bani labari game da musulunci. To kaga wannan yana ƙara rudar da su ai. Ba a san shi ba, kuma ya ce ya Muhammadu. Kuma irin wannan salon na maganar galibi sahabbai ba su yi shi wanda suke cikin Madina, saboda Allah ya shiga ta ja'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Su sai dai kai suna ce ya Rasulullah. Shi yasa hatta waɗansu marwaita da suka zo riwayar wannan hadisi, in sun kawo nan sai su ce ya Rasulullah suke cewa, saboda tasirantuwa da abin da shi da rabin da Allah ya ladabtar da al'ummar musulmai da shi. Waɗansu malamai suka ce a mala'iku ya halatta su ce ne ya Muhammad. Waɗansu su ce a ya yi haka ne litta'amiyati, don ya ƙara rufe kan shi, tunda ana tsammanin ya ce ya Rasulullahi, sai aka ce ya Muhammad, kenan dai kamar bako ne. Akbirni an islam, ba na labari daga musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-islam, musulunci, an tashhada an la ilaha illallah, ka ba da shaidun cewa ba wanda ya cancanta abota ma da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi, Annabi Muhammad manzo Allah ne, wa tuqima as-salata, ka tsayar da sallah, wa tuti az-zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kai azumin ramadana, wa tahujja al-baita, kai ziyartar ɗakin Allah, kai hajji, amma in istata'ta ilayhi sabila, in ka samu hanyar zuwa. Qala, sai Jibril ya ce sadaqta, haka amsar take, daidai ne, baka kuskure ba, kai gaskiya. Qala, sai ya ce fa'ajibna lahu. Umar ya ce sai ya ba mu mamaki. Yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambaya kuma yana gaskata, kamar ka zo mutum jarabawa kenan. In ana jaraba ka ne a ce me yau hukuncin kaza, in ka ce kaza ne sai a ce eh, amsar haka ce. To shi da Jibril ya ce suke kallo suka ce da Allah kun ga mutumin nan akwai al'amuran babban mamaki da shi. Dubo, shi ke tambaya kuma shi ke ba da amsa, shi ke cewa daidai ne. Kuma kun san wani abu, hatta Annabi da kanshi a lokacin bai fahimci Jibril ba alaihi salatu wasalam, kamar yadda ya zo a cikin riwaya cewa Annabi da kanshi sai daga baya ya fahimci Jibril. Tunda Jibril galibi in yakan zo yana zuwa ne a cikin sura ta Dihiyatul Kalbi. An fahimta? Akwai riwayar da ta zo da cewa a wannan zuwan ya zo da sura ta Dihiya, sai dai riwaya ce da'ifiya, bata inganta ba. Amma tunda sauran riwaya din sun nuna Annabi da kanshi bai Bai fahimce shi ba da farko. Qala, ya ce, fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Qala, ya ce, akhbirni 'an al-iman, ba ni labarin menene imani. Qala, ya ce, an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun shi, wa kutubihi, da littafan shi, wa rusulihi, da manzannin shi, wal yawmil akhir, da imani da ran tashin kiyama, wa tu'mina bil qadri, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairin ta da sharrin ta. Qala, ya ce, sadaqta, kai gaskiya, haka amsa take. Qala, ya ce, fa akhbirni an ihsan, ba ni labarin kyautatawa. Qala, ya ce, an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah ne. Fa in lam takun tarahu, in ba kasance kana ganin Allah, fa innahu yarak, Allah yana ganin ka. Qala, ya ce, fa akhbirni an as-sa'a, ba ni labarin yaushe za a yi kiyama. Qala, ya ce, mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya game da ita. Waye ake tambaya? Annabi alaihi salatu wassalam. To bai kasance ba bi a'lama min as-sa'il, yana da ilimi game da kiyama sama da mai tambaya. Wato daidai wa daida muke da kai a ilimin wannan. Ni da ka tambaya ba ni da ilimi sama da ita akan ta sama da kai, ban san yaushe za a yi ta ba kenan. Ma'anar maganar kenan. An dai san cewa ranar Juma'a ce za a yi tashin kiyama, amma a wani wata, a wace shekara, to wannan Allah kaɗai ya san shi. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Qala, ya ce, fa akhbirni an amaratiha, ba ni labarin alamominta. Qala, ya ce, an talida al-amatu rabbataha, baiwa ta aihi ubangijiyarta. To me ma'anar wannan? Fassarori guda uku malamai suka. Wanda suka ce abin da ake nufi da baiwa ta aihi ubangijinta ko ubangijiyarta shine za a je a yi jihadi da musulunci, a kamo bayi. Cikin bayin nan shugaba na musulmai zai iya ɗaukar ɗaya ai ya maida ta sadaka, kuyangar shi da yake mu'amalar kwanciya da ita. To in ta aihu, ta aihi ɗaya ko ta aihi ɗa, shi sarki ne ko bawa ne? Sarki ne, saboda taba'un li'abi, zai bi uban shi ne. An fahimta? To kaga za a waye gari shugaba aka aihuwa, amma wanda ta aihe shi wa baiwa ce, ya zama to kamar oganta kenan. To wannan alama ce daga cikin alamun tashin kiyama. Wani su malamai suka ce abin da ake nihi da wannan shine bayi za a yi ta futuhatar musulunci, bayi su yawaita har baiwa ta aihi ubangijiyarta, ta aihi ɗa a wajen mai gida. Ba mamaki daga baya shi uban nashi ya ɗauki uwar ya je ya sayar da ita. Wata rana shi kuma ya je kasuwa sayan bayi, ya gamu da uwar ya sayo ta kuma. An fahimci wannan? Haka wasu malamai suka fassara. Wadansu suka ce abin da ake nihi lalacin tarbiyya. Za a waye gari uwa za ta aihi ɗan da zai yi mulkinta, ko za ta aihi yadda za ta yi mulkinta. Tana shara ita uwar, tana wanke-wanke, tana dahuwa, ita kuma wannan yar boko ce ta kwanta, sai juya tashoshi kawai take. Uwar ke mata wanki ma ba mamaki, ita ke dafa mata abinci, ita ke ma uwar tsawa. To kaga yanzu a tsari in ka kalli wannan, kamar ita ce uwar gidan, uwar kuma ita ce yar aiki. To suka ce an tali da al'amatu rabbata hakika. An manci wannan? Wa an tara hufata, za ka ga masu tahiya kabta darza ba takalmi kenan. Al'urata, wanda asalinsu da aka san su suna tahiya tsirara ne. Al'alata, urata daga al'uriyu shine guntunci, rishin tuha. Al'alata, talakawa, ri'a ash-sha'i, saboda ma talaucin su ƙananan dabbobi suke kiyo. Ya tatawaluna fil asha, su ne ƙananan dabbobi, awaki, tumaki. Ya tatawaluna fil bunyan, za ka suna tsawaitar da gini. Kala, ya ce, sun man talaka, sannan mai tambayan nan sai ya tafiye shi. Falabistu maliyan, Umar ya ce sai na zauna wannan lokaci. Sun makala li, sannan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mini, ya Umaru, ya kai Umar, a tadri man sa'il? Tambayoyin nan da aka zo aka yi ta yi a nan, ka san wane ne mai tambayar? Qultu, ni ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon suka yi sani. Kale ce, to fa innahu Jibril, wannan malaika Jibril ne. Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne ilmantar da ku game da addinin ku. A wata riwayar tsawon kwana 3 Umar ya zauna, bayan kwana 3 ne Annabi ya mishi wannan magana. A waɗansu riwayoyin kamar da za ku zo ku ko a nan a Muslim ɗin zai ce rudduhu ilayya, ku dawo min da mutumin nan. Da suka tashi ba su ganin komai.
To Annabi sai ya ce musu, ai wannan Jibril ne ya zo ya karantar da ku. To abinda a jam'i tsakanin ruwayoyin, kayan Annabi ya yi bayanin cewa Jibril ne, Umar bin Khattab ya tashi kenan bai an yi bayani bayan shi. Daga baya ne da suka haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi ke ce mishi, rannan wanda ya zo ya tambayar nan, ka san wane ne? Ce fa innahu Jibril ataku yu'allimukum dinakum. In kuka koma can farkon isnadi, farkon mi Muslim ya ce haddathana Abu Khaythama, da ya ta'wili haddathani, da ya ta'wili ya hawala al-isnad ya ce haddathana Ubaidullah ibn Mu'adh. Kaga ya bambanta tsakanin haddathani da haddathana, kamar yadda muka yi bayani, Muslim yana bambanci waɗannan ababe. Wannan hadisi galibi kana karatun da za a ce maka mai rawahu Muslim ko, amma ba a ce rawahu Bukhari, tare da cewa Bukhari ya rawaito wannan hadisi sai dai daga Abu Huraira, bai rawaito wannan riwaya ta Umar bin Khattab ba, saboda ikhtilafin da aka dan samu cikin isnadi ne. Shi yasa Bukhari ya ƙyale sai ya kawo riwayar Abu Huraira. Wa qala haddathani Muhammad ibn Ubayd al-Ghubari wa Abu Kamil al-Jahdari wa Ahmad ibn Abda qalu, suka ce haddathana Hammad ibn Zaid ko an Matar al-Warraq an Ubay an Abdullah ibn Buraida an Yahya ibn Ya'mar annahu qala, yace lamma takallama Ma'badun bima takallama bihi, yayin da Ma'bad yayi magana game da abin da yayi magana da shi fi sha'anil qadri, na al'amarin kaddara, da yazo ya ta inkarin kaddara, an karna zalika, kuka yi inkarin wannan magana, kuka ci ba mu gamsu da ita ba, mugunyar aqida ce. Qala, sai yace fa hajajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari hijjatan, yace da ni da Humayd ibn Abdurrahman sai muka je muka yi aikin hajji. Wa saqul haditha, sai suka ci gaba da koro hadithin bi ma'ana hadithi Kahmas, da irin ma'anar da hadisin Kahmas ya zo da ita, wa isnadihi, da irin isnadin shi, wa fihi ba'du ziyadatin, a cikin riwayarsu akwai waɗansu 'yan ƙare-ƙare, wa nuqsanu ahrufin, da ragowar waɗansu 'yan haruffa. Nan me yake nufi da ahruf? Wato waɗansu jumal, waɗansu kalmomi, waɗansu magana. To a nan ma yana riwayar wannan isnadin ne daga Muhammad ibn Ubaid al-Ghubari al-Basri, wanda yake thiqa ne, yace wa Abu Kamil, da kuma Abu Kamil al-Jahdari, Fudail ibn Husayn kenan, Abu Kamil shi ma al-Basri thiqatun hafiz. Sannan wa Ahmad ibn Abdat ad-Dabbi, Abu Abdullah, shi ma al-Basri thiqatun rumiya bin nasb, an shehe shi da khawarijanci. Waɗannan su uku ɗin su ne Muslim ya yi riwayar wannan hadisin da gare su. Sannan a cikin wannan riwayar ta ƙara tabbatar da cewa hajji ne suka yi, ba umara ba. An fahimta? Na da haka nan da ya ce wasaƙul haditha, yana nufin waɗannan malaman guda uku, da Muhammad ibn Ubaid da Abu Kamil da Ahmad ibn Abda, saƙul haditha, suka koro ainihin hadisin kamar yadda hadisin Kahmas yake. Sai dai a nan bayan waɗannan malaman me yake cewa? Kalu, duka suka ce haddasana Hammadu ibn Zaid ibn Dirham al-Azdi al-Jahdami Abu Isma'il al-Basri, thiqatun thabtun faqih. Wanda kun ga akwai banci tsakanin Hammadu ibn Zaid da Hammadu ibn Salama. Wannan Hammadu ibn Zaid ibn Dirham ko, wancan kuma Hammadu ibn Salama ibn Dinar. Wancan kakan shi dirhami ne, wannan kakan shi kuma dinari ne. An fahimta? Hammadu ibn Zaid a hadisi da abin da yayi Hammadu ibn Salama gogewa, amma shi kuma a babin ibada shi Hammadu ibn Salama da shidda akan yan biɗa, shi kuma ya ɗara Hammadu ibn Zaid. Shi yasa ma Imam Ahmad ya ce kuka ga mutum yana sukar Hammadu dan Salama, to ku tuhumi aqidar shi, wato ku tuhumi musuluncin shi. Na Hammadu ibn Zaid yana riwaya ne daga wa? Matar al-Warraq, wanda shine Abu Raja a Maula Ali, bararren bawan Aliyu ne. An fahimta? Wanda sakanar Basra, saduqun ne kathirul khata, saduq ne amma yana da yawan kurakurai. Tayyib.
Anan Matar al-Warraq yana riwaya daga wa? Abdullahi ibn Buraida. A hadisin da ya gabata kuma Kahmas ne ke riwaya daga Abdullahi ibn Buraida. Kenan sai zamanto da Kahmas da Abdullahi ibn da Kahmas da Matar al-Warraq sun yi tarayyar riwayar wannan hadisi daga Yahya, daga Abdullahi ibn Buraida. وقال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا عثمان بن غياث قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وحميد بن عبد الرحمن قال su biyu din suka ce laqina Abdullahi ibn Umar, suka ce mun haɗu da Abdullahi dan Umar, fa zakarna al-qadara, sai muka ambaci lamarin kaddara, wa ma yaquluna fihi, da abinda waɗancan 'yan bid'ar ke faɗa game da babin kaddara, kuma yaquluna fihi, da abinda waɗancan mutanen suke faɗa game da babin kaddara. Faqtassa al-haditha, sai ya ci gaba da kissantar da hadisi, wato ya ci gaba da koro shi, ya ci gaba da labartar da shi, ka nahwi hadithihim, kamar dai kwatankwacin irin hadisinsu. Nan faqtassal hadith, waye iqtassal hadith a nan? A cikin marwaita a wa Yahya faqtassal haditha, waye yake nan da rawaito hadisin? Muslim. Daga waye yake rawaito shi? Muhammad ibn Hatim. Shine faqtassal haditha ka nahwi hadithihi, ya ci gaba da koro hadisin kamar kwatankwacin yadda malaman shi na baya suka rawaito hadisin. An fahimta? Ai malaman shi sun gabata ko na baya wanda suka rawaito hadisin, daga ciki akwai su Abu Kamil, Ahmad ibn Abda, da sauransu da ko. To shi ma haka dai ya rawaito hadisin. An Umara, daga Umar bin Al-Khattab, an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai dai ce wa fihi shay'un min ziyadati, da cikin tashi riwaya akwai wani abu na ƙari, wa qad naqasa minhu shay'an, kuma ya rage wadansu ababen a tashi riwaya. Wato nan Muslim yana ga ishara ne tsakanin al-ikhtilaf bainar riwayat, cewa akwai bambanci tsakanin waɗannan riwayoyi. Nan Muhammad ibn Hatim Abu Abdullah al-ma'ruf bis-Samin, wanda aka yi sanin shi da as-Samin, ha saduqun ne rubbama wahima, saduqa ne sai dai wani lokaci yakan yi wahami. Wa kana fadilan, ya kasance mutumin kirki. Yana riwaya daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Yahya ibn Sa'id Abu Sa'id, wanda wafaqat kunyatuhu isma abihi, al-Basri al-Imam al-Hujja al-Thabt, ha al-Jihbiz an-Naqid al-Basir, yana daga cikin manya-manyan malaman al-jarh wa ta'dil. Qala, shi kuma yace haddathana Uthman ibn Ghiyath, Uthman ibn Ghiyath al-Basri, wanda thiqatun ne, rumiya bil irja'i. Shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn Buraida. Kun ga anan Usman ibn Ghiyath shi ne yake riwaya daga Abdullahi ibn Buraida. وقال حدثني حجاج بن الشاعري قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا المعتمر عن أبيه عن يحيى ابن يعمر عن ابن عمر عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحو حديثه. Da kusan ku ce irin hadisin dai malaman shi suka gabata da irin wannan salon, wannan ya sake rawaito shi. Tayyib. Anan daga wa yake riwaya daga Yahya ibn Ya'mur? Wa yake riwaya daga Yahya? Yana haka bin malamai.
المعتمر.
Ha?
المعتمر عن أبي.
Abu al-Mu'tamir, baban al-Mu'tamir ibn Sulaiman, shi ne ke riwaya daga nan. Sulaiman ibn Tarkhan kenan, Sulaiman ibn Tarkhan Abu al-Mu'tamir, wanda wannan basriyun ne, thiqatun abid, mutum ne amintacce mai yawan ibada. Shi yake riwaya daga Yahya Ibnu Ya'mar a nan. A waccan riwaya ta gabata ta sama, ha, kun ga Usman Ibn Ghiyath ya riwaya daga Abdullahi ibn Buraida ko sai ya ce an Yahya ibn Ya'mar wa Humayd ibn Abdurrahman. A tashi riwaya duk su duka biyu yake cewa ya riwaya daga gare su, da Yahya ibn Ya'mar da Humayd ibn Abdurrahman. Amma dukkan riwayar da malai ya koro, kowanne yana riwayar ne daga wa? Daga Yahya ibn Ya'mar kawai, an Ibn Umar an Umar. Tayyib, malamin malam a cikin wannan isnadin shine Al-Hajjaj ibn Ash-Sha'ir, wato Hajjaj ibn Abi Yaqub ibn Hajjaj Al-Thaqafi Al-Baghdadi, wanda thiqatun hafiz. Shi kuma yana riwaya daga Yunus ibn Muhammad Al-Baghdadi, Abu Muhammad Al-Hafiz Al-Mu'addib, thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Al-Mu'tamir ibn Sulaiman At-Taymi, Abu Muhammad Al-Basri, ana mishi laƙabi da At-Tufailu, laƙabin shi kenan. Thiqa ne daga cikin kibar na tabaqatu at-tasi'a. Baban shi Sulaiman ibn Tarkhan, Abu al-Mu'tamir Al-Basri, wanda thiqa ne abid. Saiwa Yahya ibn Ya'mar. Minti 50 ma mu kwana a nan ko hadisi yau muka yanzu a huɗu ko to sun isa. Ban san ba in ba salon sharhin za mu canza ba, a daina yawan bayani, duk da dai ba da tsammanin bayanin na ga yawa ko kuma yana ga nauyi.